Ko zuwa channel ɗin nan, ki danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Fadime, littafi na 107. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 106 mun dakata ne a daidai inda duk wani abu da ya yi cikin satin nan ko mahaifiyarsa bai bari ta sani ba, komai da wani irin sirri ya aikata shi. Shi yasa hatta Sokoton ba a mota zai je ba, ba ma zai iya ba, Kano zai je su hau jirgi. Ya riga da ya gama komai, sanin hakan ya saka shi kara kwantar da hankalinsa. Yana tukinsa jifa jifa, Abbati na masa surutu. Allah sarki, wannan kenan. A nan muka kwana, to kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Amma kafin nan, please a danna subscribe, sannan a danna kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye, sannan kuma kada a manta da like da comment. In Allah ya da nima yanzu za ku fara jina ruwa-ruwa, zan dinga sake muku littattafai a kan lokaci, don na lura ba na sakewa da wuri. Idan na sake yau sai kuma gobe, wani lokacin ma sai jibi. In na sake yau bayan sai bayan kwana ɗaya, wani lokacin one day yake, wani lokacin 2 day. Amma in Allah yadda, ku ci gaba dai da ƙarfafa min gwiwa ta hanyar yi min comment, likes. In har kuka ci gaba da haka, to ni ɗin ma ina mai tabbatar muku da cewa za ku ga sauyi sosai. A rana ɗaya ma in na ga da hali sai in sake muku duka littafi ɗaya complete. Kuma je zuwa kawai don jin yadda labarin za ta kokaya. Kuma ɗaura. Ko da ya isa, cikin kasa da minti 30 ya karasa sauran abubuwansa, suka zauna jiran jirgin da zai dawo daga Lagos. Tunawa da ya yi bai yi waya da Fati ba, ya duba akawun ɗinsa ya sai kati, network yake. Don haka ya tashi ya fita ganin da sauran lokaci. Bai san Abbati ya biyo shi ba sai da suka fito reception. Hannunsa ya riƙe ya zaunar da shi kan wata doguwar kujera, ya ce ya jira shi ya dawo har ya fito waje, shi kuma ya juya ya fita. Ba daɗewa ya dawo, idanuwansa na saitin inda Abbati yake, sai dai wayan babu shi. Zagaya gurin ya fara yi, babu shi, babu alamarsa. Cikin tashin hankali ya fara tambaya har mai tsaron ƙofar reception, sanin ba sa bari a shiga sai an yi da gaske, amma suka ce ba su ga fitar yaro ba, su ma sun gan shi a zaune. Hankalinsa bai dugunzuma ba sai da ya ga duk an bazama neman yaro, amma babu shi, babu alamarsa. Jikinsa karkarwa kawai yake yi. Bala'i yake yi da masifa ta ko'ina na sakacinsu. Wani irin shashanci ne da za a shigo har cikin airport a yi kidnapping ɗin yaro? Wani irin rashin tsoro ne haka? Su dai kawai haƙuri suke bayarwa. Ƙarshe dole babbansu ya fito ya rarrashe shi da cewar tunda har yaron ya shigo ciki, to kuwa kyamara za ta nuna kome, ya yi haƙuri. Za a duba a ga inda yaron ya shiga, amma yanzu wanda ainihin ke kula da kyamarar baya nan. Ya bari zuwa gobe. Goben da ya ambata ya saka shi shaƙe shi har sai da ya haɗa shi da wata ƙofar glass, saboda ba kai ka haife shi ba, dole ka ce gobe. A sani na kai ne babba, har wani babban gare ku mai kula da kyamara. Wallahi summa tallahi idan wani abu ya samu yaron nan, gunduwa gunduwa zan yi da sassan jikinka. Da ƙyar masu tsaron gurin suka bambare shi a hannunsa. Yana tari ya kalli wani dogon mutum ya rubuta, ka rubuta, ya furta cewar zai yi mini wani abu. Idan wani abu ya same ni daga nan har shekaru 10, to shine. Tunda bai ji kunyar furta ta ba, bai kuma fahimci kowa da aikinsa ba. Ba mu da haƙƙin duba kyamara sai mamallakinta wanda ta rataya a wuyansa sai ya zo. Da zan roka masa alfarma mu gani ko zai zo a yau ko kuma goben ma mu samu tabbacin zuwan. Tunda ya yi tsagiranci, ku bar shi da iyawarsa. Daga haka ya yi juyawarsa, wasu na rokarsa ya masa uzuri, ɗansa ne fa ya ɓace. Ko waigowa bai yi ba bare su saka ran zai saurare su. A ransa ya ji tabbas da haɗin bakin wasu a gurin aka ɗauki Abbati, ko kuma Abbatin ba zama ya yi ba, ya sake biyo shi, su kuma an gama biyansu suka ba shi hanya ya wuce. Yana fitowar kuma aka ɗauke shi, don haka ya jawo wayarsa da sauri zai yi abin da ya kamata duk wani ɗa amin duk wani da aka tauye wa haƙƙi ya yi, wato shigo da 'yan jaridu cikin lamura. Yanzu za su sa labari ya fashe ya isa har London. Ya sani cikin awa guda za a iya buɗe ɗakin kyamaran su su ga kome. Makawar suka ga 'yan jaridu sun watsa labaran kidnapping a cikin airport, sai dai wata gudumar tunani da ta dake shi.
A tsakiyar kwakwalwarsa ya saka shi lalubar kujera ya zauna a hankali, bakinsa na ambatan Allah. Yana ji ɗan jaridan da ya kira na "Hello, hello," amma ya sauke wayar yana mai tsira mata ido. Yana cikin tsaka mai wuya, ba wai ɗan jarida ba, kai ko social media labarin nan ya je, to fa kashinsa ya bushe. Ya manta shaf, ya manta cewar yaron da ake maganar shi ma za a iya cewa kidnapping ɗinsa ya yi. Haka matacce ne a gurin wata al'umma can. Kenan watsa labaran daidai yake da fallasuwar asirinsu. Labari zai fita cewar yaron da ake shari'ar mutuwarsa a Lagos gashi nan kuma a airport ɗin Kano an yi kidnapping ɗinsa. Wani abu ne da ba kowace kwakwalwar hankali za ta ɗauka ba. To ma ko menene su suka janyo, don haka shi kaɗai ne zai nema musu aika-aikar shigar wasu cikin lamarin ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Ko ma su waye ya sani, ba zai wuce mutanen da suke bibiyarsa ba suka san kome kamar yadda Fati ta bashi labari. Kenan ta can za a fara, dole can zai koma ya titsiye ta ko za ta iya tuna wani wane ne. Abin ba na waya ba ne, haka gobe ne zaman kotu na ƙarshe. Ya mata maganar ɓatan yaron a yanzu ba za ta nutsu ba. Gwara ya je ya samu zaman kotun shi ma, don haka a hankali ya tattara komai nasa ya silale daga airport ɗin ba tare da ya kara amsa tambayoyinsu ko guda ba. A ransa yake neman tsari da koma wane ne, duk da ya san ba abin da za su yi da yaron. Akwai dai wani abin da suke buƙata. A hankali wani tunanin ya sake burtsa zuciyarsa, kar kuma ba waɗanda suke zata ba. Kar kuma ya zamana wannan barista ce da kullum kwanan duniya Linda ke jaddada masa tsanarta da ita. Ta zo ta ɗauki yaron don gobe ta samu cikakkiyar shaida da shi. Girgiza kansa ya yi da saurin kirjinsa na duka. Tuna hakan ba zai taɓa faruwa ba. Allah sarki, wannan kenan. Can ko garin Lagos, 22 ga watan 12, 2019. Janjan baki ta shafa ta kara kallon madubin, sai kuma ta ganta kamar gajeruwar Rihanna. Haka ba fa fati za ta je ba, kotu za ta je. Don haka ta goge da sauri ta ɗauko pink kalar fulawan ɗin doguwar rigar da ke jikinta ta shafa. Ta murza bakin ya zauna mata saisa saisa. Bakin ne ba fasali, ita kanta ta sani, don ma yarinyar ta Lisa ta tabbatar mata irin manyan laɓɓanta maza ke yayi yanzu. Rabbit teeth ɗinta kuwa wasu mazan to hakori kamar na zomo, hakoranta kamar na zomo yake. Hakorinta kamar na zomo ko wasu mazan har googling suke yi suna neman mata wasu irinsa. Wai arziki ne kuma sun fi iya soyayya. Murmushi ta yi tana washe su a gaban madubin. Wani farin ciki take ji tunda ta gama haɗa dukkanin bayananta, har abin da bata zata ba duk ta samu. Yau rana ce da za ta wanke masoyinta ta fidda shi kunya. Ta tozarta wacce ta tozarta shi. Lumshe idanunta ta yi, tuna kila Juma'a ta sama tana kwance a ƙirjin Sagir a matsayin matarsa. Sakin tunaninta ta yi ta karasa ga rigarta ta lauya ta ɗauka. Ta rataye a gefen kafaɗarta. Turarenta ta duba, sai dai wayan babu shi. Tsaki ta ja, ta san Lisa ta ɗauke shi. Duk da ta fesa kusan kwatar gwangwamin body spray amma bai mata ba. Ba za ta iya zuwa gaban Sagir tana kamshi ɗaya ba. Babu kamshin wanda ta san ko wane ne ya saka ya gifta ta kusa da shi zai tuna ta saboda tsabar yanda ya zauna a jikinta. Don haka ta tattara files ɗin da sauran tarkacenta, ta zari makullinta ta fito da sauri don ta isa shagon sai da turaren. Daga can bayan ta fesa a mota sai ta karasa kotun. Allah sarki, wannan kenan. Karfe 11 daidai aka zauna shari'arsu. Lauyoyi masu gabatar da karar nan suna nan. Alkalin ya furta bayan ya gama nazarin inda aka tsaya a shari'ar. Barista Jagazi ya miƙe ya gabatar da kansa. Barista Zubi ma ta miƙe ta gabatar da kanta suka zauna. Muna sauraron ku, ko kuna da wata hujja da za ku gabatar gaban kotu don tabbatar da tuhumar da kuke masa? Barista Jazagi ya miƙe. Akwai mu da wasu hujjojin gamsassu, ya mai shari'a. Muna neman alfarmar kotu don mu gabatar da shaidar mu ta uku. Muna saurare.
Alkalin ya furta yana ci gaba da rubuce-rubucensa. Madam Chibuike, doguwa zabiya mai faffaɗan fuska, ita ce ta taso tsaye a akwatin shaida. Clerk magatakarda ya biya mata rantsuwa, ita kuma ta ɗaga hannunta na dama tana maimaitawa. Madam Chibuike, ko za ki yi wa kotu bayanin inda kike zaune? Ina zaune a Sea Locust. Ko kin san wannan da ake tuhuma? Na san shi sosai, makocina ne, gidana na jikin nasa. Madam, ko za ki iya mai da zuciyarki baya zuwa ranar 9 ga watan Satumba ki yi wa kotu bayani akan ranar? Ranar na tashi Chibuike ya yi min fitsari, don haka da sassafe na fito na wanke kayan, na je balkoni shanya, na ga fitar Sagir a motarsa, lokacin bai fi 6:40 ba. Ban taɓa ganinsa a irin lokacin ba, sai na yi mamaki da na sake ganinsa wurin 9:15 zai sake fita. A lokacin ina ƙofar gida, Chibuike na wasa da bol, ya bi da motar ta kan bol ɗinsa ta wuce. Kenan ba ki ga lokacin da ya dawo ba bayan fitarsa ta ƙarfe 7, sai wata fitar kika kara gani? Gaskiya ko karar mota ban ji ba. Madalla, ya furta yana komawa gaban alkali. Ina roƙar kotu ta yi duba da wannan shaidar ta yi hukunci bisa adalci. A nan ya nuna Sagir. Ya san Madam Chibuike na sane da shige da ficensa. Don haka ya yi amfani da wannan duku-dukun safiyar domin ya fita ba tare da wani ya ankara da shi ba, duk da sai ƙarfe 8:30 ya isa makarantar. Inda ita kuma Allah ya bata sa'ar ganinsa ta dalilin fitsarin da yaronta ya mata. Haka ya dawo gida a sace. Hakan ya nuna sai da ya daidaici babu kowane mahaluki kusa tukunnan ya karasa. A fitarsa ta biyu kuma sai da ya daidaici tana waje ya fito domin ya tabbatar mata da lokacin ya fita. Bai san cewa ta ga wancan fitar ba. Idan aka yi duba da haka za a gane barin irin su Sagir a ƙasa irin tamu ba karamar annoba ba ce, tunda har ya sanya ya shirya ta'asa irin haka ta hanyar canza dukkanin tunanin wani da zai zarge shi. Don haka ina roƙar kotu da ta ɗauki hukunci mai tsauri kan Sagir. A bayan ta gama duba wannan shaidar mai ɗauke da tambarin yatsunsa da ke haɗa tabbacin Sagir ne ya yi kisan. Ya furta yana ajiye fayil ɗin gaban alkali. Alkali ya yi nazarin takardun. Bayan kammala 'yan rubuce-rubucen shi sai ya ba wa barista Cingam dama don gabatar da nata tambayoyin ga Madam Chibuike. Miƙewa ta yi ta karasa inda take. Madam, shin ko kin haɗa ido da Sagir a lokacin da zai fita ta farko? A'a, ai bai ganni ba. Ba ki ga fitarsa ba? Ban gani ba, kasancewar ya saka facing cap. A matsayinki na makociyarsa ma mafi kusanci, kenan kina kiyaye dukkanin shigarsa? Ko kin taɓa ganinsa da facing cap? A'a, gaskiya shigarsa na yaransu yake yi. Ban taɓa ganin shi da hula ba. To ta yaya kika tabbatar shi ne a motar? Saboda shi kaɗai ke kwana a gidansa. Ban kuma taɓa ganin wani da motarsa ba. A fitansa na biyu ai mun haɗa ido da shi. Ok, kenan Sagir bai da aboki ne? Bai da abokanai? Gaskiya ban taɓa ganin wani ya zo masa ba. Na gode, ta furta tana komawa gaban alkali. Iya tambayoyinmu kenan, ya mai shari'a. Sai dai idan an ba mu dama za mu gabatar da wata shaidar, wato Mrs. Samuel. Muna saurare, alkalin ya furta. Mrs. Samuel ya fito ya tsaya, aka sake ba shi rantsuwa ya maimaita. A baya ka ce daga ƙarfe 9 zuwa 11 kana ta sintiri zuwa banɗaki, shi yasa har Sagir ya shigo baka sani ba. Ko za ka iya tuna abin da ka ci na ƙarshe a ranar? Eh, zan tuna. Kek na ci. Ban fi mintuna 40 da ci ba na fara zarya zuwa toilet. A ina ka sai kek ɗin? Ba siya na yi ba, yaron da ya mutu shi ya bani. Na tuna lokacin da antinsa ke ce masa ba zai bani kek ba, sai ya miƙo mini duka. Wace antin tasa? Wace ke yawon kawo shi makarantar? Linda sunanta. Mun saba da ita. Ok, kafin ranar ko akwai wata rana da yaron ya taɓa baka kek ɗin? Gaskiya bai taɓa bani ba. Gun yara ma nake ji Uncle Salim Sagir take yawan kaiwa.
Ya saka masa rikici su ci tare. Da kyau, na gode, ta furta tana komawa gaban kotun. Ina roƙon kotu da ta bani dama domin kiran Linda ta amsa wasu tambayoyin. Kotu ta yi tsit, da yawan mutanen tunaninsu ya nausa na abin da za ta yi kuma. Shi kansa Barista Jagazi juya biransa kawai yake yi, ya kasa gane kome. Haka Sagir da ya tsira mata ido, yana mata duban mamaki. Linda kuwa tunda Samuel ya ambaci sunanta ta fara gumi. Sai da Fadime ta matse hannunta ta fara shiga hankalinta. Da kyar ta iya miƙewa tana taku da kyar. Bayan an kara kiran sunanta ta ajiye ta je ta tsaya a kanta. Ta tsaya a kanta. Aka biya mata rantsuwa ta maimaita. Ko za ki faɗa wa kotu sunanki? Barista Zubi ta furta bayan ta isa gabanta. Linda Obai Orororo Oyororo, ta furta tana tattaro ƙarfin halin duniya ta ɗora a fuskarta. Madalla Linda, ko za ki iya mai da zuciyarki baya zuwa ranar 9 ga watan Satumba ki yi wa kotu bayani akan ranar? Ba zan taɓa mantawa da ita ba ai. Ranar yaron ‘yar uwata ya rasu, ni ce kuma da kaina na kai shi makarantar da ta yi silar mutuwarsa. Ta karashe tana rushewa da kuka. Barista Zubi ta yi murmushi tana miƙa mata hankicif. Bar kuka, haƙuri za a yi. Share hawayenki. Kirjinta ya buga, ya sake bugawa ganin hankicif ɗinta cak. Cikin ƙarfin hali ta karɓa ba ta share hawayenta ba tana hararta ta kasan ido. Kusan kullum ke kike kai shi makaranta. Kuna wucewa ta gaban Samuel, baki taɓa masa wani alkhairi ba. Ko menene dalilin da yasa ranar kika umarci Abbati da ya bashi kek ɗinsa? Saboda dama ba na Abbatin ba ne. Shi Ammi ta yi wa, ta ce idan mun je a bashi. Duk abincin duniya a rasa me za a masa sai kek, kuma a saka a cikin lunch box na yaro? To ai ganin ana yawan yi wa yaron yana gani, shi yasa aka masa nasa ranar. Sai aka zuba masa abin gudawa ciki, shi yasa kika hana yaron ci. Fulawan da aka yi amfani da shi ne ya ɓaci, amma babu wani abu da aka saka ciki. A wane dalili ma za a yi hakan? Good. Kenan dai kin yarda kek ɗin ya lalata wa Samuel ciki, tun da gashi kin ce fulawa bai da kyau. Kin san bai da kyawun kenan. Shiru tai cikin rashin sanin abin cewa. Ok, to a bar batun kek. Ko za ki iya tuna inda kike da misalin ƙarfe 6:40 na ranar? Ina gida ina bacci. Motarki kuma na UTURN na biyu da zai sada ki da C Locus. Deep ta yi jin yawun bakinta na kafewa. Ban gane ba. Za ki gane yanzu, zan miki dalla-dalla, ta furta tana komawa tsakiyar kotun. Ya mai shari'a, wannan da kuke gani ita ce ta aikata kisan tare da sa hannun wani daban da ba a san wane ne ba, sai dai ita ta fito da shi. A washe garin ranar ta haɗu da Sagir a gidan abinci wanda dama saboda shi ta je. An kawo musu abinci inda ita kuma ta tashi ta karɓo musu lemu. A nan ne ta zuba masa abin da ya fitar da shi hankalinsa har bai san sa'ad da ya je gida ba, inda ya bar ƙofar gidansa a buɗe. Da duku-duku ta je gidan, ta ɗauki makullin motarsa, ta kuma yi amfani da safar hannu gurin saka wa Sagir sirinjin a hannunsa ya taɓa a halin bacci. A nan wanda ke taimakonta ya kare fuskarsa da facing cap, shi ya sa Madam da Mrs. ba su ga fuskarsa ba. Ya shigo makarantar da ƙarfe 7:40 don kowa ya zaci Sagir ne, inda ya zauna a can har Linda ta kawo masa yaron, suka yi masa allurar suka ajiye sirinjin a gurin. Kana ya sake fitowa ya dawo gidan Sagir ya ajiye masa motarsa suka tafi. Sai dai ya yi kuskuren barin rigarsa ta sanyi a cikin motar mai ɗauke da kuɗi a dalilin adadin 10,000. Ga su, ta furta tana ajiye rigar gaban alkali. Kai, ai suwe karya ne, ya za a yi na kashe yarona? Linda ta furta da ƙarfi. Bata saurare ta ba ta ci gaba. Ita kuma ta yi kuskuren manta wani abu da ban san menene ba, inda ta koma gidan ta hanyar makullin da ta yi irinsa ranar da nima na je gidan. A nan kuma ta sha lemu ta bar shi. Na ɗauka na haɗa da hankicif ɗinta Da makullin da ta jefar a ƙofar gidan ya zama iri ɗaya, irinsa ne kuma aka gani a wani sassan jiki na yaron da ke suna ita ce ta yi allurar da hannunta. Ga shaidar komai a cikin fayil ɗin nan. Ta furta tana ɗaukar fayil ɗin ta ajiye a gaban alkali. Alkalin ya buɗe fayil ɗin a hankali, ya sa hannu yana zare gilashi mai kara ƙarfin gani da ke fuskarsa. Don haka ina roƙar ɗaga mata hannu da alkali ya yi ya saka ta yin shiru. Daga fayil ɗin ɗaga fayil ɗin ya yi gaba ɗaya ya juyo shi, kowa na ganin "Fuck you" shine abin da ke rubuce a takardar da manyan baki dara-dara. Kotun ta ruɗe da hayaniya, wani gumi ya tsarguma Zubi tun daga farkon tsiron gashinta take jinsa har cikin rigar mamanta. Ba Sagir kaɗai aka taɓa ba, hatta aikinta an taɓa. Allah sarki, wannan kenan. Allah sarki, an yanka ta tashi. Da alama Barista Zubaida ta zo da wasa ya mai shari'a. Ya kamata a dakatar da shari'ar nan haka, a yi duba da tarin hujjojinmu, a yanke hukunci ga azzalumin nan. Barista Jagazi ya furta bayan ya miƙe tsaye. My lord, ai mini afuwa, amma tabbas duk abin da na faɗa haka yake. Wannan rashin ganin fayil ɗin shi zai nuna maka maƙiya waɗanda suke da hannu a kisan suka ɗauke shi. Ta ya za a yi ki tattara abu mai muhimmanci ki ajiye a inda maƙiyan za su iya ɗauka? Ga ki kuma a tsaye a gabanmu cikin lafiyarki, balle ki ce tare ki suka yi suka miki mugun duka suka ƙwace. Bari ki ji, idan na samu kes komai kankantarsa, ko da kuwa na yara masu kame kajin unguwa ne, to kuwa duk abin da na tattara na evidence a cikin file a ƙarƙashin filona na bacci nake ajiyewa. Ko matata ba na ba ta damar taɓa shi, ba ta ma sanin na menene. Ai ni ma yanzu da na fito daga gida na rasa shi, akwai shagon da na tsa. For God's sake, ki fito zuwa kotu shari'a kuma kike ta kisa. Baki ji kunyata ba da ta alkali da ta wanda kike karewar da tarin mutanen ki kike cewa kin tsaya a shago? Ya furta a zafafe bayan ya saki ɓoyayyen murmushin sanin da ya yi ta kara kwafsawa. Ba wannan ne maganar ya kamata ta yi ba, alkali ya kamata ta nemi gafara don zai iya yanke mata hukunci mai tsauri, amma ba zai bata wannan damar ba, gwara ya kai ta ƙarshe a yi a gama. Akwai tarin abubuwa a gabana, akwai tarin abubuwa a gabansa. My lord, akwai alamun barista ba ta san aikinta ba, ko kuma tana koyo. Wannan ya nuna ba ta da wani evidence sai ma ƙoƙarin ɗorawa wata laifin da bata ji ba bata gani ba. Sannan ta zo da wasa mai girma, mai girman da ba za a taɓa yin irinsa a tarihin kotun nan ba. Ta ɗauko takarda mai ɗauke da mummunan zagi ta baka ka karanta, wanda dole za ka ji kamar kai aka zaga. Ko da yake wa ya sani ko hakan take nufi. Don haka ina roƙar kotu mai adalci da ta duba tarin hujjojinmu ta yi hukunci bisa adalci. Kotun ta ruɗe da hayaniya, da yawansu suna Allah wadai da Zubi. Ji ta yi kamar kasa ta tsage ta nutse a can ƙarshen kasanta. A duk kalamansa kalmar tana koyan aiki ya fi dukanta. Ji ta yi ta muzanta, ta gama tozarta a idon duniya da aikinta da take ji ta bar shi kenan har abada. Wannan yasa ta kasa amfani da damarta ta roƙon afuwa duk da an sake ba ta dama, sai dai ba ta da wannan ƙarfin. Kafafunta kaɗai ba ta jin za su iya ɗaukar ta balle ta iya buɗe baki domin kare kanta. Abu ne mai girman da ba a taɓa yi mata ba, duk da kuwa ta sha ɗaukar shari'a da tafi wannan hatsari ta manyan 'yan fashi, amma ba a taɓa tozarta ta irin yau ba. Don haka ta yi shiru tana juya yatsunta, kanta a sunkuye. Alkali ganin haka sai ya ci gaba da rubuce-rubucensa. A sace ta kai kallon taɓarin da yake. Ya naɗe fuskarsa da wani dogon turban, ya saka kwankwamemen glass yanda zai yi wahala idan sanin TV ka masa ka shaida shi a yanzu. Shi ma idanunsa na kanta. Ɗaga mata hannu ya yi ya dunƙule yana ajiye shi a saitin zuciyarsa, alamun a nan take har gaban abada. Murmushi ta yi mai kyau tana jin yanda kome Na jikinta ke dawowa daidai. Wata iska na ratsa sassan jikinta, na kore zufa da ɓarin jikin da Zubi ta haddasa mata. A hankali ta miƙa hannayenta ta dafe saman akwatin shaidar da take, tana kallon Zubi da murmushin gefen baki. Dama ya faɗa mata ta kwantar da hankalinta, zai iya mutuwa saboda ita. A tun ranar da ta faska masa mari a bainar jama'a bayan ta dawo gida ta ga babu hankicif ɗinta, jikinta ya bata ta jefar da shi, idan ma ɗauka ne an riga an ɗauka. Hankalinta ya yi mummunan tashi, gashi har dare tana ta kiran Obi yana rejecting. Karfe 10 daidai hakurinta ya kare, ta miƙe ta sallah wanka ta fice zuwa gidansa. Ta daɗe tana looking kafin ya ga damar buɗewa, sai dai fa neman rashin mutuncin da ya shirya yi mata yayi ya rasa. Sakamakon tsalle da ta yi ta maƙalƙale shi tana sakin gunjin kuka. Kasa komai yayi ya ja ta ciki yana ta aikin rarrashi. Bayan ta nutsu ne ta kwashe labarin komai ta bashi na tashin hankalin da take ciki. Shi kansa gangancin nasu ya dake shi, sai dai saboda ya samu abin da ya daɗe yana mata kulafaci ya saka shi yi mata alkawarin zai shiga cikin lamarin, shi ma zai yi raba barista da duk abin da ta tattara in dai ya dangance ta. Daɗin haka ya saka ta cikwikwiye shi tana kissing ɗinsa ta tsakiyar kirjinsa. Karshe suka zarce inda ta mallaka masa kanta, abin da tun fitowarta bariki ba ta taɓa yi da wani ɗa namiji ba. Ita dama ta mata ce, da ta tuba kuma shi ta riƙe suke soyayya ba tare da ta yarda ta siyar mata da komai nata ba. Sai dai a yanzu akan asirinta ya tonu, idan ma dadiransa yake buƙatar ta zama za ta amince matuƙar zai tsaya mata kan lamarin. Sai dai har safiyar yau bata ji labari daga gare shi cewar ya yi wani abin ba, shi yasa duk hankalinta bai kwanta ba, duk da a yanzu ta ga shigowarsa kotun. A yanzu kam ya gama wanke mata rai da ya tozarta Zubi a bainar jama'a. Tabbas saboda hakan ana fita daga kotu za ta saka masa ta hanyar bashi a karo na biyu. Dama tun ranar yake kwakwarta. Allah sarki, wannan kenan. A section 224 of the Penal Code, a sakamakon kama Sagir Muhammad Makarfi da aka yi da hujjoji, kotu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar kare shi sauran rayuwarsa a prison, life imprisonment. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Sagir, babban mutum, Zubi suka furta. Tuni hawaye suka fara zuba a fuskan babban mutum. Sagir kuwa rantsa idanuwansa yayi yana jin dama ba a haife shi ba. Yana jin ya zo duniyar ne a banza zai koma a wofi. Yana tuna alhajinsa da hajiya. Yana tuna asalin ranar ma da ya fara ganin Fadime. Yana jin kome da ya faru daga lokacin da ya fara mallakar hankalinsa na dawowa tartar cikin kwakwalwarsa. Hawaye masu ɗumi suka zubo masa. Shi kam da wannan bala'in ji yayi da ma rataye shi aka yi ya mutu lokaci guda akan dai a ajiye shi a prison har mutuwarsa. Fadime kan kirjinta ya yi wani irin bugun bugu sa'ilin da ta haɗa ido da babban mutum. Ta ga yana hawaye, zuciyarta ta karye. Wani abu mai kama da guduma ya caki tsakiyar kwakwalwarta a lokacin da ta ji a cikin kanta ana tambayarta yanzu idan yaron ya gane ita ce silar mutuwar ubansa, da me za ta kare kanta? A karo na biyu da ta ji ta yi kuskure mai girman da ba zai goge ba, ranar da ta dawo tar cikin kwakwalwarta, ranar da ita kanta ta kai kanta ɗakinsa, ita da kanta ta amince komai ya faru. Tana da damar da za ta yi ihu amma ba ta yi ba saboda tana jin daɗin abin da yake mata. Sagir ba fyaɗe ya mata ba, ba kuma danne ta yayi ba, bare ta ce ya saka mata ƙarfi. Tana da damar da za ta faɗa wa mahaifiyarsa amma ba ta yi ba. Ta biye wa zuciyarta da gudun ɓacin ransu ta tafi. Kenan a yau ta zama cikakkiyar azzaluma. Idan an zalunce ta ta ko'ina, idan an zalunce ta, to ita ma kuwa ta yi zalunci mai girma. Za ta iya cewa ta kashe rai guda. Ta aikata abu irin na Uwale, duk da ita ce uwar goyonta kenan ba a kasa ta ɗauki zalunci ba. Toshe kunnenta ta yi da ƙarfi da ta ji zuciyarta na haɗe da Uwale. Idan har Idan har zalunci zai zama irin nasu, Uwale za ta gwammace ta miƙe yanzu a gaban kotun ta karyata kome. Sai dai bakin alkalami ya riga ya bushe. Haɗa ido da ta yi da Sagir ta ga yana kwalla da maganar alkali na ƙarshe ya saka ta dafe kanta da hannu biyu masu zafafan hawaye. Wasu zafafan hawaye na bin kuncinta. Nadama ta same ta a lokacin da ba ta da amfani.
Allah sarki, wannan kenan. To fa duka duka a nan zan dakata, sai kuma haɗu kawai a cikin littafi na gaba, wataƙila ma na kusa da na ƙarshe ne, don jin yadda za ta kaya. Naku ɗan Salma, ku huta lafiya.